Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To masoya masu sauraron shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowane lokaci. A yau ku sani cewa muna tafi da wani fitaccen labari wanda da zarar ka ji shi ko kin ji shi, tabbas abin zai ɗaga miki hankali, kuma kai kanka abin zai ɗaga ma hankali. Domin idan kuka dangana da abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, domin abubuwa ne da suke faruwa wanda ga dukkan wani ɗa namiji mai hankali ko kuma ya mace mai hankali, musamman ma yaro ko babba, saurayi ko budurwa, tsoho ko tsohuwa, tabbas dukkan wanda ya ji shi abin zai ɗaga mishi hankali. Domin tabbas musamman ma ɓangaren malaman addini, malaman addini sun yi maganganu tun a kwanakin baya daban-daban akan wayannan abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, domin suna cewa ya kamata a ce a gyara, amma ya ƙi gyaruwa. Wanda a shekarun baya an taɓa dakatar da wayannan jarumai ba don komai ba, domin sai abubuwan da suke aikatawa ya tumbatsa, ya bi ya lalace. Haka ne yasa aka dakatar da su. Sai kuma bayan an samu juyin gwamnati, gwamnati ta dawo da su, amma sai gashi a yanzu sun ƙara aikata wani abu makamancin abin da suka aikata, domin abin ya yi tsamari, ya yi muni sosai, wanda har ya kai ga cewa mutane suna ta sake-sake, suna ta zarge-zarge kan cewa da dukkan alamu za a rufe wannan masana'anta ta Kannywood, domin idan har aka batta to tabbas ci gaba da gurɓata al'ummar musulmi baki ɗaya zai ci gaba da gudana a cikin wannan faɗin duniya tamu ta musamman ma ɓangaren Najeriya kuma ɓangaren arewacin Najeriya. Domin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood abu ne wanda ko kaɗan bai kamata a ce a ƙyale shi ba, domin wasu ma sukan ce kashi ya fi shi kyau. Haka wasu jarumai da dama, musamman ma ɓangaren mata, su da kansu sun fito sun tofa albarkacin bakinsu, wanda suke cewa abin da yake faruwa a cikin wannan masana'anta tabbas wasu ne tsirari daga cikin mu suke aikata mana wannan abu, sai dai mu kanmu ba taɓa mana abin da yi mana ciwo kuma ya ɓata mana rai ba sai wannan abu da aka aikata yanzu. Kuma tabbas mu kanmu ko da a ce gwamnati ta yi shiru ta ƙyale abin, mu kanmu ba za mu ƙyale ba, domin wannan abu ya yi muni sosai, ko kaɗan bai kamata a ce a ƙyale waɗanda suka aikata wannan abu ba, duk da dai da cewa yan uwanmu ne, abokan sana'armu ne, kuma yan kamfaninmu ne, bai kamata a ce mu ƙyale su ba, domin abin da suka aikata ya yi muni sosai. Sai dai ita kanta wannan jaruma mai suna Nafisa Abdullahi ta ƙara da cewa tabbas abubuwan sun yi muni sosai, domin a lokacin da abin ya faru jikinta da ya bata cewa tabbas wannan abu zai faru, sai dai a lokacin bata da dama da za ta yi magana domin bata san abin da zai faru ba, sai dai a lokacin gabanta yana yawan faɗuwa. Sai dai bayan kwana 1 zuwa kwana 2 da abin, sai ji ta kasan wannan abu ya faru, duk da dai da cewa ba ta da dama da za ta kira waɗanda suka aikata wannan abu ta yi musu faɗa ko nasiha ko kuma ta ja kunnen su ba. Sai dai duk da haka ta tofa albarkacin bakin su, ta tufa albarkacin bakinta wajen yin addu'a cewa Allah ya shirye su kuma Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Sai dai ita kanta tana mai ba da shawarar cewa gaskiya ya kamata a ce a kori waɗannan jarumai mata da maza, domin sun bata sunan Kannywood, ba ma iyaka sunan Kannywood ba, sun bata wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya. Domin duk da dai da cewa a yanzu akwai sababbin ƙungiyoyi daban-daban da ake yi, sai dai wasu suna ganin cewa kamar fa wannan ƙungiya ta haɗa kai da wasu ƙungiyoyi ne ba don komai ba sai don su ƙara samun kuɗi ko ɗaukaka ko ci gaba ko kuma wata nasaba ta rayuwa. Domin idan kuka tsaya kuka danganta, za ku ga cewa a yau jarumar Kannywood idan ta shiga fim ɗaya, biyu, uku, za ku ga cewa ta yi suna kuma ta yi kuɗi, ta samu ɗaukaka, ta samu dukkan wasu abubuwa da take so a faɗin duniya ko kuma mu ce a faɗin arewacin Najeriya. Domin idan ka tsaya ka duba, za ka ga yarinya ba 'yar kowa ba, ba ɗan kowa ba, za ka ga cewa ta tara kuɗi, shi ma namiji ya tara kuɗi. Me suka yi suka samu wannan kuɗin? Me kika yi kika samu wannan kuɗi? Kuma kai kanka me kai ka samu wannan kuɗi? Za ka ga cewa namiji ya siyi mota ko mace ta siyi mota, musamman ma idan ka ɗauko ɓangaren rayuwar 'ya mace, za ka ga cewa daga shigarta wannan harka ta Kannywood za ku ga cewa ta siyi katafariyar mota, tana riƙe waya mai tsada, tana sa sutura masu tsada, musamman ɓangaren takalmi, sarƙa da agogo su ne mafi yawancin tsada a cikin kayan mata. Amma za ku ga cewa suna sa sarƙoƙi na gold ko takalma ko kuma agogo. Domin idan kuka tsaya kuka duba, akwai wata jaruma ma da muka bincike ta, muka gano cewa iya agogonta da kuma sarƙarta da azurfar da take hannunta, domin da muka tsaya muka yi kiyasi aka ga cewa iya kuɗin wannan kaya kai naira miliyan 9,500,000, kuma a farashi na ƙasar waje, ba ma a iya farashin Najeriya ba. Domin idan kuka tsaya kuka danganta da farashin Najeriya, naira nawa zai kuɗin zai baku? Amma wannan bai dame mu ba. Idan kuka ƙara dangantawa ga ɓangaren jarumai maza, za ku ga su kansu abubuwan da suke suna samun kuɗaɗe fiye da tunani. Me suke yi har suke samun wannan kuɗi? Duk da dai da cewa masana masana'antar Kannywood sun ce dukkan wasu Maza ko mata idan suka yi aikin fim suka tashi, ba fa ba su wasu 'yan dubunnai ba, kuma dubunnan da ba su taka kara ya karya ba, wanda idan ci za su yi, za su ci mai kyau, za su sha mai kyau. Tabbas wannan ko da sati ɗaya ba zai musu ba, kuɗin da aka biya su na aikin fim gabaki ɗaya ya riga ya ƙare. Amma sai ku ga suna sa kaya masu tsada, suna riƙe wayoyi masu tsada, suna hawa motoci masu tsada, suna shiga gidaje masu tsada, suna kama hotel, kuma dai da abincin da za su ci ba za su ci a ƙaramin restaurant ba, sai dai su je babba domin kankaro girma da ba da muhimmancin aikinsu. Amma abin tambaya a nan shine, me suke yi suke samun wannan kuɗaɗen da suke wannan almundahana da su? Hakan ne yasa muka tsanaita bincike, bincike ya kai ga cewa har mun gano wani mummunan abu da suke aikatawa, wanda abin yanzu gashi ya tsamari, wanda har wani malamin addini yake cewa tabbas tun a shekarun baya ni kaina na ji a jikina cewa wannan abu zai faru, domin da dukkan alamu akwai wani iftila'i da zai faru a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, kuma sai gashi yanzu ya faru. Domin a lokacin, idan ba su manta ba, na kirawo jarumai ɗaya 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 har zuwa guda biyar, wanda na yi musu nasiha kuma na ja musu kunne akan abubuwan da suke bai dace ba, kuma ya kamata a ce su dinga yin abin da ya dace, domin su sani cewa dukkan wata ƴa mace idan ka ɓata ta, ko kuma wani ɗa namiji idan ka ɓata shi, to fa tabbas kai kanka za a yi ma, kuma ke kanki za a yi miki. Kuma kar ku manta da cewa wani fa baya ɗauka alhakin wani. Hakan ne yasa na ga cewa ya kamata in janyo ku nemi ku faɗa, wanda har daga ciki wasu ne musu alƙawarin cewa zan taya su da addu'a wajen samun aikin da ya fi na wannan harkar fim. Amma duk da haka kuka ƙi, kuka bijirce. Amma sai gashi yanzu da asirin ku ya cika, to gashi yanzu ta riga ta fito fili, wanda har ya kai ga cewa an abu ya riga ya tsamari, wanda har ana cewa ma za a rufe wannan masana'anta taku ta Kannywood. Me ya kuma na zuwa neman shawara ta yanzu? Da dukkan alamu wannan abu ya yi tsamari, domin gwamnati ta riga ta shiga cikin wannan magana, kuma har daga ciki ma wasu an ba su suspension, wasu ma an kore su daga cikin masana'antar. Manya-manya jigajigan Kannywood, idan muka ɗauko kaɗan daga ciki, kaɗan ne daga ciki aka bar su a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Sai dai kuma ita kanta wata muhimmiyar ƙungiya, ko kuma mu ce wata babbar ƙungiya, ita kanta ta taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya kamata a ce a rufe wannan masana'anta ta Kannywood, ma'ana an daina yin harkar fina-finai a faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya, domin wannan abu da wayannan jarumai suka aikata yayi muni, yayi tsamari, kuma ko kaɗan bai kamata a ce a ƙyale wannan abu ba, domin idan aka ƙyale wannan abu kamar ɓata tarbiyya ne a gurin 'ya'yan Hausawa. Domin duk da dai da cewa a yanzu Malam Bahaushe ba shi da damar da zai wata magana ta a zo a ji, domin Malam Bahaushe ko 'yar Malam Bahaushe suna magana za a ce musu aurensu ba shi da quality, ko ba komai ne ya kawo wannan abu ba sai yawan mutuwar aure da ake fama da shi a faɗin arewacin Najeriya. Kuma ba komai ne ya kawo hakan ba, a gurin wasu matasa da suka yi wasu hasashe suke cewa abin da yake kawo yawan mutuwar aure sai wannan 'yan nanaye da kuma 'yan rawaye-rawaye su ne suke yawan buɗewa mutane idansu, kuma suke yawan hure musu kunnensu, suke gaya musu maganganu marasa daɗi da masu daɗi, domin kawai su ga cewa sun ɓata tarbiyyarsu. Domin a yanzu ya mace tana ganin cewa idan ma har ta fita daga gidan mijinta, to tabbas tana da damar da masana'antar Kannywood za ta ɗauke ta. Domin hakan ne yasa mata da dama suka ƙi yin zaman aure, wasu kuma suka ƙi yin auren, har ya zama da cewa har wannan ƙungiya ta yi suna wajen kare haƙƙin zawarawa da kuma jigajigan 'yan mata balagaggu waɗanda sun kasa samun mazajen da za su yi aure, waɗanda kuma suke da mazajen sun kashe aurensu domin su shigo wannan masana'anta ta Kannywood, domin suna ganin cewa idan suka shigo ai kamar sun riga sun sanu, kuma sun riga sun samu abin da suke so, kuma abin da suke so zai ci gaba da zuwa musu a koda yaushe. Duka duka dai labarin namu ba wani nisa zai ba, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel namu, kuma ku yi subscribe na kana ku danna ƙararrawa, domin dukkan abin da muka samu kuma ku samu. Farin cikin ku shine farin cikin mu. Ku sani cewa muna yi ne domin ku masoyanmu.